Ta'ala barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan sabon bidiyo. So insha Allah wannan bidiyo za mu nuna muku yadda za ku yi hacking ɗin WhatsApp tare da Termux ɗinku a cikin hanya mai sauƙi. Ku dai abin da muke so, ku daure ku taimaka ku danna mana alamar subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa, inda da zarar mun saki sabon bidiyo za a dinga sanar da ku. Mun gode. Kuma wannan link ɗin a description za mu samu ku command ɗin da muka yi amfani da shi. Mun gode. Kai tsaye mu je mu fara abin da ya kawo mu. Da fari dai za mu fara neman Termux ɗinmu. Muka zo mu za mu fara da apt update, sai mu apt up. Yana da matuƙar amfani upgrade. In ka shigo duk lokacin da za ka fara wani aiki, to ka tabbatar ka yi wa'annan guda biyun. Sannan ni zan tsaya daga nan saboda already dama ina da na riga na installing ɗin Python da Python 2. So amma dai duk da haka bari mu fara mu ƙara yin installing ɗinsu. Okay. Sai git clone, pkg install git kai. Wannan hanya ce mai sauƙi da za ka yi hacking ɗin WhatsApp number. Sannan ku taimaka ku dinga danna mana alamar like da alamar subscribe, ku taya mu da share. Mun gode sosai, muna ƙara godiya. Ok, ls rm. Ok, ku ba sai kun riga kun yi wannan abin da zan yi ba, zan share wannan nan things ɗin ne nan. Rm -rf rm -rf rm -rf. Muka yi clear za ga sun fita, goggoge su kenan. So yanzu sai mu zo mu ɗauko git daga iyakan git clone ɗin nan, sai mu zo mu installing ɗinsa akan Termux ɗin tamu. Ya gama, ga shi nan ya downloading. Sai mu ce cd, sai mu kwafi suna, sai mu paste, sai mu shiga. In muka yi ls za ku ga gashi nan muna da shi, sai mu ba shi permission. Chmod plus x space star. In muka yi ls za ku ga ya koma green kamar yadda kuke gani. So yanzu sai mu koma mu gani Python 2 za a yi running ɗin wannan command. So in case ko da ka gwada Python 2 ka ga bai maka running ba, za ka iya gwada wasu abubuwan, ba wai sai iya Python 2 ba, saboda kai running ɗinsa. Ka iya gwada kaman dot slash sai ka paste, ko kuma bash sai ka paste, ko Python kawai, ko Python 3 Ko run kamar haka, sannan ka bada space sai ka fasta, ko PHP, duka suna iya running ɗin tools. In ka gwada tools ɗin, in ka gwada abin da aka baka da shi za a yi running, bai running ɗinka cikin tools ɗin ba. So lafiya lau ne nan. Mu bari mu gwada yin aiki da wanda suka bamu. Sai mu danna enter. Wow! To gashi nan yanzu ya shigo da mu cikin tools ɗin, yana tambayar mu mu sa wannan target number. So a nan bari mu je mu lalubo target number mu, sai mu zo mu ɗora. Ok, so gashi nan mun samo target number. Wannan ita ce number mu da muke target. So gashi nan tana yi, gashi nan tana yi, gashi nan tana yi. Gashi nan bypass verify WhatsApp. Success bypass. Get verifying code. So guys, wannan method ɗin a yi aiki da shi for educational. Mun gode duka duka, anan muka kawo ƙarshen bidiyon.